Sauti na ɗaya, bayani kan rayuwar ma'aurata da yake zo muku daga cibiyar Mutahidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Aure ko auratayya tana da tarihi mai nisa tsakanin hatta da sandararru da shuke-shuke da dabbobi, balantana mutum wanda yake mafi kamalar samuwa a cikin wannan duniya. Ilimin biology ya hakaito aure tsakanin shuke-shuke, sannan kuma ilimin sociology ya ba da labarin tarihin auratayya hatta tsakanin dabbobi. Biology ma ya bincike kan aure tsakanin chimpanzee ko gorilla, wanda a ilimin wayancan ilimomi suke ganin auratayya tsakanin mutane ya taso ne daga wayannan dabbobi. Har bayan ci gaban ɗan adam sai miƙe da wannan al'ada ta auratayya. Sai dai addini ya riga ya rusa wannan nazariya. Addini yana ganin farkon aure ya faru ne tsakanin Annabi Adam da Hauwa, sai wannan aure ya ci gaba har cikin zuriyarsu, kuma zamani ya bibiya har zuwa yau. A cikin littafin Ilal Shara'i, hakanan ma littafin Man La Yahdurul Faqih, Muhammad bin Babu Qummi Saduq ya rawaito shi da sanadinsa a Ilal Shara'i, juz'i na 1, babi na 17, hadisi na 3, a shafi na 379 a kitabun nikah, babin aure, cewa an tambayi Imam Sadiq dangane da halitta Hauwa da wasu mutane suke cewa an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari na dama na ƙasa na Annabi Adam. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya girmama. Shin Allah ba shi da iko ya halicci wa Adam mace sai daga haƙarƙarinsa? Ta yadda wannan zai sanya mai aibatawa ya samu damar aibatawa har ya ce Adam ɓangarensa ya auri ɓangarensa. Sannan sai ba da labarin yadda Allah ya halicci Adam a dogon ruwaya, har izuwa lokacin da yake cewa sai ya farar da Hauwa. Sai Adam ya ce, ya Ubangiji, wace halitta ce wannan kyakkyawa da kusancinta da kallanta ya sanya ni nutsuwa? Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Adam, wannan baiwa ta ce Hauwa, kana son ta kasance tare da kai, tana ɗebe maka kewa, tana magana da kai, kuma ta kasance tana bin umarninka? Sai ce, eh ya Ubangiji, kuma ni zan gode maka akan haka matuƙar ina raye. Sai Allah ya ce da shi, ka nemi aurenta, ita baiwa ta ce, kuma lallai ta cancanci ta zama mata gare ka. Sai Allah ya jefa masa sha'awarta. Sai ya ce, ya Ubangiji, ni ina neman auren tagunka, menene zai yarda da kai kan hakan, wato menene zan baka? Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce, yarda ta shine ka sanar da ita ilimin addini na. Wato farkon sadakin mace da aka bayar shine koyar da addinin Ubangiji, a sanar da ita waye Allah, sifofin Allah, ayyukan Ubangiji, dokokinsa. Wannan shine sadakin babar mu Hauwa alaihassalam da baban mu Adam alaihissalam ya bayar. Da wannan ne addini ya nuna cewa farkon mutum da ya aure shine Adam da Hauwa, kuma asalin mutum ya taso ne daga mutum, kamar yadda asalin sauran dabbobi da shuke-shuke daga asalinsu ne. Halitta ce ta Ubangiji mai kudura mabuwayi. Hakanan ilimin Sociology shi ma da ya tafi akan cewa aure ya faru ne daga baya sakamakon cewa mutum ya ci gaba, ya fita da ƙauye da dazuzzuka, ya samu birane sun fara kankama. Wannan ma ruwayar ta addini tana rusa wannan theory nasu na malaman ilmul ijtima. Aure wani abu ne tun farko tsakanin mutanen farko, ba wai al'amari ba ne da ya shafi mutane domin kawai sun zama sun ci gaba a wayewar ɗan adam. Asalin aure fitra ce ta halittar mutum, ɗabi'a ce da ɗan adam. Akwai jan juna tsakanin jinsi biyu, namiji da mace. Akwai nau'in halitta na gariza da Allah ya musu, wacce take bayyana, take ƙaruwa, take ƙarfi matuƙar suna girma. So da haka aure asasi ne na halittar mutum, kuma mutum na farko shine fara yinsa. Al'ada cewa ba mu ga wani malami daga cikin malaman ijtima, malaman ilimin al'umma, ya ba mu misalin wasu al'umma da ya zamanto gashi miji da mata suna raye ba tare da wasu sharuɗa ba, komai lalacewar kuma wannan al'umma ɗin. Wannan ilimi bai iya kawo wannan ba. Kuma sharuɗan zamantakewa tsakanin miji da mata yana nan hatta da cikin dabbobin da suka samu ci gaba, ta yadda za ka ga kowanne da matarsa. Muhimmi shine biyan buƙata na sha'awa gun mutum da wasu dabbobi suna da dokoki da al'adu da suka kafa a kansa, wanda addini yana tasiri sosai ga mutum a cikin wannan al'amari, kuma shine ainihin aure na farko. Hakanan matsala aure tana daga cikin matsala mafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam a cikin al'ummu na mutane. Wani abu ne wanda yake ba makawa gare shi, wani abu ne na larura. Kuma har yanzu ana binciken aure a matakin addini da mazhabobi da tarihi da ilimin rayuwar al'umma da bisa dokoki, kai hatta da tattalin arziki da ilimin falsafa. Duk akwai tarihi, akwai bincike da ake game da aure a wannan fagage a duniya har yanzu. Aure wani abu ne wanda muhimmanci musulunci ya muhimmantar da shi, musamman ma idan muka duba littattafan fiƙihu da kyawun halaye da kuma littattafan hukuncin shari'a. Musulunci yana ganin aure a matsayin asasin rayuwar ɗan adam, kuma karɓar yin aure wata ibada ce da ya ɗora mutane. Sannan ya sanya shi sunna ta annabawa da ya kamata samari su runguma domin kawar da fasadi da musibu na lalacewan halaye a cikin al'umma. Kuma abin da yake faruwa a yau yana nuna gaskiyar musulunci. A yau a cikin al'ummu daban-daban an samu launi daban-daban, nau'i daban-daban, shakali daban-daban na samun alaƙa tsakanin 'yan mata da samari, wacce ke kaiwa ga ɗaiɗaicewar rayuwar saurayi ko budurwa. Idan muka tona abubuwan da suke faruwa a wannan fage, fage ne mai faɗi, fage ne mai zurfi, wanda a kullum jaridu da mujallu suke buga bayanai a kansa. Musibu iri-iri a cikin matsaloli daban-daban sun haifar da ɗaiɗaicewar al'ummu daban-daban. Daga wani ra'ayi da yake ganin aure a matsayin nauyi da ya hau kan mutum, don haka mutum ya zaɓi rayuwa mai sauƙi, mai arha, inda ya ga dama ya jefar da sha'awarsa ya biya buƙatarsa ya wuce. Sai kuma wanda yake ganin cewa tunda yana ƙarƙashin sha'awa mai tsanani da take takura shi, baya buƙatar tunanin me zai faru nan gaba, baya buƙatar sanya hankali wajen zaɓen abokin tarayyarsa, baya buƙatar sanya tubarun hankali da tunani da taka tsantsan. Saboda haka sai ya fada cikin nadama a wajen zaɓar abokin tarayyarsa. So da yawa wannan ya sanya samari da 'yan mata faɗawa wajen zaɓen ta ci barkatai, wanda da ƙarshe suka yi nadama hakan.
Don haka sanya hankali da tunani da zurfafawa da rashin faɗawa ƙarƙashin takura wannan ta sha'awa wajen zaɓar abokin zama muhimmi ne matuƙar gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.